Mun gama sallah asham da gwamna, na gaya gwamna cewa na je, amma ga sakamakon abin da ya faru a ofis ɗinsa. Amma ranka ya daɗe, ya ce in haɗa ku don ku yi magana a waya. Da ya ce in haɗa ku ku haɗu, amma na ce abin zai wahala, sai dai ku yi magana a waya. Sai ce ai a wayan ma zai wahala. Na ce me yasa? Ya ce shi duk abin da yake faɗa a baki yake faɗansa, amma baya aiki da shi. Sulhun nan kafin ya kira ka ya sa malamai da yawa sun shigo nan, wasu duk ka gansu. Kuma na gani limamin Alfurkan ya turo kinga da limamin Alfurkan da limamin wannan Malam Abdulwahab, Malam Abdulwahab da manyan malamai su shehi shehi, an turo su wurin 14 manyan malaman Kano su zo a sulhunta su. Mu muka zauna da ni da shi da deputy gwamna da SSG da PPS da gwamna, muka zauna da azumi shi ma a nan suka sha ruwa, muka sha ruwa da su. Gwamna ya ce to ku gaya sarki maganar da yake yi, in an shirya yanzu kun ga mu abin nan, ku gaya masa ba komai, amma dan Allah a tsaya iyanan ka a ci gaba da abin da ake. Sarki ya ci gaba da yi. Da aka zo, gwamna ya ce min ka je ka sami. Na ce ranka da ya kamata ku haɗu da sarkin nan ku tattauna, tunda ka ce sulhu alheri ne. Sai ce alheri ne. Ya ce to amma Alibaba, magana waya ba ta da wani fa'ida. Na ce to ka gan shi, a gaya mai ya zo ka haɗu. Sai ce a'a, ya ji gwamna, sai dai ka je ka gaya masa ya kawo mutum uku, ni ma in kawo mutum uku, ukun su zauna a tattauna. In aka tattauna, wannan zaman da suka yi shi zai kawo da za mu zauna. Na ce to alhamdulillah. Na buga waya ban samu sarki ba. Da ya tashi sai dama ya gaya min zai je Abuja, an kira shan ruwa fa da shugaban kasa. Da ya zo sai ya duba ya ga kira na, sai ya kirawo ni, ni ma ya kira ni wurin su huɗu, na bar gaban gwamna ban gan shi ba. Sai na buga na same, sai ce wallahi ina ciki ne, mun tada sallah ne ta ashar, su ma sallah ashar suka yi, saboda haka dan tashi sai na ga kiranka. Na ce to ga abin da gwamna ya umarni. Sai ce to Ali Baba, ina son ganka gobe da rana ƙarfe 1 in an tashi daga fada. Na ce to shi kenan, zan tura a ɗauke ka. Ya turo wannan ya haya ɗin wakilin Falaki gidana Fage, ya zo ya ɗauke ni a motarsa, ba mota ta ma na shiga ba, tasa na shiga, na sa yaro ya biyo ni da motata a baya. Muka je na ga sarki, muka zauna da bayan muka yi sallah a wurin, muka zauna da shi muka tattauna. Sarki ya ce to zan ba da mutum uku, amma ina da sharaɗi ɗaya. Zan ba da wazirin Kano, zan ba da madaki, kuma zan ba da walin Kano. In ka kaiwa gwamna shi ko bai da su, amma ina roƙonka ka ce zaman da za a yi ba a fadar gwamnati nake so a zauna ba, saboda walin Kano dattijo ne, a zauna a wurinsa. Na ce to zan gaya gwamna haka. Na zo na gaya gwamna. Gwamna ya ce to ba haka ake ba, shi yake neman sulhu, kuma ba shi zai zaɓa mana inda mu zauna ba, kuma ni ne gwamna, ni za a biyo, ni zan ba da wurin zama, tunda ni ne gayyar, ni na ce a zo. Da shi ya ce a zo sai ya ce ya tanadar mana wurin zama, amma ni na ce a zo, kaga ni zan tanadi wurin zama. Ka gaya mai. Na buga mai waya take, gwamna yana zaune, bai san ma a gaban gwamna nake ba. Na gaya masa, ya ce Ali Baba, ka ci gaba da ƙoƙarin da kake, ba wanda ya ƙoƙarin da kai yanzu har aka ce a zauna. Saboda haka wanda suka ce in neme ka suna da tsananin hankali, domin ba a samu nasarar da ka samu ba. Na ce gwamna ba zai zo ba, ba zai yadda a tura mutanen a can ba, har an ware wurin zaman kuma an ware mutanen. Dawa dawa aka sa? Na ce an sa Nasiru Aliko Koki, an sa SSG, an sa Murtala Garo, da su za a zauna. Sai ce to a ina za a zauna? Na ce African House sama. Karfe nawa? Na ce 9. Ya ce to za su zo. Suka zo da daddare, aka zauna African House da su.
Ana zama abin da suka nemi zama, abin da suka nema ya sa su nema, inda ya ce kar su ci gaba daga inda nan, lallai su kafe a nan, in ji Sarki Lamido Sunusi. Ya ce kar su yadda ba za a rushe sarakunan nan ba, a nan za su iya a rushe su. Suka yi, suka yi, suka yi zama kiwa. Su suka ce ba su yadda ba, shi kuma suka ce ai a nan suke, saboda sarkin a nan ya ɗora su. Ko ba damar su buga sarkin ya sauka daga layin. Su ma kuma babu magana a rushe, shi ma gwamna ba duk sulhun shi ma ya gaya musu banda taɓa sarakuna. Amma ko me in banda taɓa sarakuna ya yadda. Sunusi Lamido Sunusi. Salamatu. Aka yi wannan tsarin ya ƙi yadda. To bayan an gama zaman bai yiwu ba, kashe gari aka rantsar da gwamna. Kashe gari aka rantsar da gwamna. Kuma kashe garin muka tafi Saudi, a ranar muka tafi Saudi Arabia da daddare, da ni da shi da garan da iyalansa. To a can ma garan yake gaya musu sakamakon abin da aka yi. Salamatu, duk abin da aka yi, maimakon sarki a wannan, na je na same shi mu ji gudunmawa, sai ya ce ai shi ya kai kotu, shi yana shawartar sarki ya rushe su, in ba haka ba kotu fa za ta rushe su. Haka fa ya ga gwamna, ni ko ban gaya gwamna wannan ba, dan kaɗin hargitsa shirin. Ina gaya gwamna zai fushi, sai na ƙi gaya mai. Na ce to yana suna nan suna tattauna, ranka ya daɗe. To amma Salamatu, maimakon abu ya tsaya nan, Sunusi Lamido Sunusi maimakon ya tsaya kotunsa, sai ya tafi kan maganar mu. Jama'a ku ji, idan ku ne, wani irin hukunci ku ɗauka ku ne Ganduje.